Kuma an ce Amirul Mu'minin har yana da wani irin nau'in ilimi wanda bai amfani da shi ba, don da yi amfani za a ce yana sihiri ne. Shine ainihin yana iya duban ƙarfe ya maishe shi zinari. Da ya sai wadata, amma da albakar baya buƙata wani ya zauna da tsibirai da kursai ne, ainihin yan riguna guda biyu tsofaffi, kuma yana cin ba na mace gurasa ma, gurasa mana ai tana da bisa wacce fake-fake ne haka wanda zaka bangala da kyar, in ana balla shi yana ƙara, to irin shi ne yake ci. Wanda an ce har ya wani mutum zai shiga gari ya ga Amirul Mu'minin yana noma, shi bai san Amirul Mu'minin ba, sai ce masa ainihin bawan Allah, yunwa nake ji, ko kana da abinci? Ce duba wancan burga mai zaka ga khubz ka ci. Ya je ya kasa balla, ya kasa ci, ya ce ai bawan Allah, ti ba zan iya cin wannan abincin ba. To ya ci wannan aka ce da ya ce mai je ka gari ka tambayi gidan Hassan za ka samu abinci mai taushi. To shi ne ya ci abinci wajen Imam Hassan, sai ce kai kuma wayan bai ga maka gidan na ka zo gidan cin abinci? Sai ce wani mutum na gani zai shiga kafin in shiga gari na kasa cin abincinsa. Sai ga Imam Hassan na koka, ya ce baba za ka abi Amirul Mumin, abincinsa kenan. Amma ya ce kar mu kwaikwaye shi, ya ce kar wani kwaikwaye shi, ya ce dun ba za ku iya ba, kai ku dai ku tsaya ku taimake ni akan cewa kada ɗayan ku ya ci haram. Yawa ka ci abincinka mai taushi ba damuwa, amma dai halas. Amma shi sam abin abinci muna nufin yanzu wanda yake zai iya mai da ƙarfe zinare, kaga zai wadata in yana buƙata ya ko. Yawa.